Na Ghana, sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Isra'ila na ci gaba da lugaran wuta akan yankin zirin Gaza yayin da a yau Alhamis ake gudanar da zana'izar Dominique Bernard, malamin makaranta ba Faranshe da aka kashe, wanda tsohon ɗalibinsa ya kashe ta hanyar daɓa masa wuƙa. Sai a Najeriya, inda sabon shugaban hukumar mai yaƙi da cin hanci da rashawa da aka sani da EFCC ya kawo wasu bayanai na cewa an karkata wasu maƙudan kuɗaɗe da aka karɓo domin gudanar da ayyukan gwamnati. Akwai mu ɗauke da labaran wasanni da kuma sharhin jaridu. Sai a gyara zama ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da ƙasar Isra'ila, wacce ke ci gaba da lugudan wuta akan yankin zirin Gaza a yau Alhamis ɗin nan. Kana Masar ta ɗauki matakin barin kayayyakin agaji su isa zirin a yayin da Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya bi sahun shugaban Amurka Joe Biden wajen nuna goyon bayansa na ƙasashen yamma ga Isra'ila biyo bayan harin da Hamas ta kai mata kusan makonni 2 da suka wuce. Ga kaɗan daga cikin jawabin da Firaministan na Birtaniya ya yi a gaban takwaransa na Isra'ila Benjamin Netanyahu.
Muna matuƙar goyon bayan damar da Isra'ila ke da ita ta kare kanta daidai da dokokin duniya, ta kuma bi 'yan Hamas don kwato waɗanda suka yi garkuwa da su, kana ta taka wa duk wani kutse birki a nan gaba tare da ƙarfafa tsaronta. Ina kuma godiya da gudunmuwar da gwamnatin ƙasar ta baiwa 'yan asalin Birtaniya da wannan rikici ya ritsa da su da kuma ƙoƙarin karɓo waɗanda aka yi garkuwa da su. Kuma na san za mu ci gaba da aiki tare, musamman ma a game da 'yan Birtaniya da suka tsinci kansu a wannan al'amari. Zan kuma ce mun kaɗu da abubuwan da muka gani a cikin kwanakin da suka wuce, musamman harin da aka kai wani asibiti. Muna kuma juyayin rayukan fararen hula daga kowane addini da aƙida da suka rasa rayukansu. Mun kuma fahimci cewa su ma Falastinawa na daga cikin waɗanda suka cutu sakamakon ayyukan ƙungiyar Hamas, shi yasa ma na yi na'am da shawarar da ka yanke ta tabbatar da cewa za a buɗe hanyoyin shiga Gaza don isar da kayayyakin jinƙai. Kuma ina farin ciki da wannan shawara da ka yanke.
Fasarar kalaman Firaministan Birtaniya Rishi Sunak kenan. Shugaban Amurka Joe Biden ya sake jaddada amincewar Isra'ila na barin manyan motoci ɗauke da kayan agaji daga Masar su ratsa mashigin Rafa don kaiwa gazirin Gaza. Rukayya Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Tel Aviv ke ci gaba da lugudan wuta a kan zirin Gaza, wanda ke sanadin hallakar da fararen hula da dama. Bayan sa'o'i da shugaba Biden ya kwashe yana tattaunawa da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, ya ce a ƙarshe dai Isra'ila ta amince motocin su fara jigilar kayayyaki a ƙarƙashin gagarumin tsaro. Har yanzu jama'ar Falasɗinu na fama da ƙarancin abinci da magunguna, musamman a daidai lokacin da ake ci gaba da samun masu gamuwa da raunuka a saboda lugudan wutar da Isra'ila ke ci gaba da yi kan zirin Gaza. Da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala tattaunawa da Netanyahu, Biden ya ce tuni shugaban Masar Abdel Fattah al-Sisi ya amince da shigar da manyan motoci sama da 20 ɗauke da kayan abinci da magunguna zirin na Gaza. Shugaba Biden ya kuma ce za a yi gaggawar gyara hanyoyin da suka lalace akan hanyar ta mashigin Rafa zuwa zirin Gaza don baiwa motocin damar wucewa ba tare da ɓata lokaci ba.
Rukayya Kabara, a gaishe ki. A wani sabon sakamako daga ƙungiyar Hamas, aƙalla mutane 3,785 ne suka mutu tun farkon yaƙin da Isra'ila. Wannan sabon adadi na zuwa ne a wani lokaci daga baki da ake sa ran so mu shigar da kayan agaji zuwa yankin Gaza a yau Alhamis ko kuma gobe Juma'a kenan. A ɗaya ɓangaren kuma, shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi da sarkin Jordan Abdullah na biyu sun yi Allah wadai da hukuncin gamayya da ake yi wa Falastinawa a Gaza, yayin da suke ganawa a birnin Alkahira domin tattaunawa kan yaƙin Isra'ila da Hamas. Masarautar Jordan ta ce shugaba Sisi da sarki Abdullah za su tattauna kan hanyoyin da suka dace abi don kawo ƙarshen wannan farmaki da Isra'ila ke kaiwa zirin Gaza. A Faransa, filayen jiragen sama na ƙasar kusan 14 ne suka kasance a cikin shirin kota kwana bayan samun labarin barazanar kai masa hari. Al'amarin ya haifar da cikas ga ayyukan filayen jiragen sama na wannan ƙasa, wanda a jiya Laraba ya kai hukumomin ga ɗaukar matakan kwashe galibin fasinjoji daga manyan filayen tashi da saukar jiragen sama na ƙasar, banda birnin Paris, inda yanzu haka wasu filayen guda biyu suka kasance suna gudanar da ayyukansu yadda ta kamata. A yau Alhamis aka gudanar da zana'izar muna di Faransa, inda aka gudanar da zana'izar Dominique Bernard, malamin makaranta ba Faranshi mai shekaru 57 a duniya da wani tsohon ɗalibinsa ya kashe ta hanyar daɓa masa wuƙa a garin Aras.
An gudanar da addu'o'in jana'izar ne a babbar cocin birnin Arras a gaban shugaban ƙasar Emmanuel Macron da mai ɗakin sa Brigitte da kuma ministan ilimi Gabriel Attal. Muhammad Salisu Hamisu ya haɗa mana rahoto a kai.
Duk wanda ka duba daga cikin waɗanda suka halarci zana'izar, fuskarsa a murtuƙe take, cike da damuwa, a lokacin da motar da ke ɗauke da gawar mamacin ta iso a bakin majami'ar ta Arras. Mutane da dama ne dai suka nuna alhaninsu dangane da abin ashen da ya faru a ranar 13 ga wannan wata na Oktoba da muke ciki. Tsofin ɗaliban malamin makarantar, 'yan uwansa malamai da kuma mafi yawa al'ummar Arras da dama ne a cikin ɓacin rai suka gabatar da bankwanansu na ƙarshe ga malamin makarantar da wani tsohon ɗalibinsa da aka juya wa tunani ya kashe. Ɗaurin fulawoyi da dama ne dai aka ɗora a kan matattakalar da kai kai mutum a cikin majami'ar ta Arras. An gudanar da addu'o'in neman gafara da babban limamin Arras, mai sanyar Olivier Leborn, ya gabatar da kuma aka yada ta wani babban allon talabijin. Shugaba Emmanuel Macron da ke tafe da mai ɗakinsa da ita kanta ta kasance tsohuwar malaman makaranta sun yi masayar kalamai da iyalan margayin tare da nuna alhininsu dangane da al'amarin da ya faru. Idan dai ba a manta ba, a ranar 13 ga wannan wata da muke ciki ne wani tsohon ɗalibin malamin makarantar ɗan yankin Cicinya ya daddaba masa wuƙa har lahira.
A gaishe ka Muhammad Salisu Hamisu. Rasha za ta ƙarfafa hulɗarta da ƙasar Koriya ta Arewa, kalaman ministan harkokin wajen ƙasar Sergei Lavrov yayin da ya kai ziyara ƙasar a wannan Alhamis. Shugaban diplomasiyar Rasha ya bayyana cewa zuwansa sako ne zuwa ga sauran ƙasashen duniya na cewa Rasha za ta ci gaba da ƙarfafa zumuncinta da Koriya ta Arewa, kuma nan gaba shugaban na Rasha Vladimir Putin zai kai ziyara ƙasar da nufin tabbatar da wannan daɗaɗɗiyar hulɗa a fannoni da suka hada da tsaro, makamashi da kasuwanci tsakanin Koriya ta Arewa da ƙasar ta Rasha. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Sabon shugaban hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ke na EFCC, Ola Olukoyede, ya ce kimanin naira triliyan 2 da biliyan 900 ne aka ware domin gudanar da ayyukan gwamnati kuma aka karkatar da su daga shekarar 2018 zuwa 2020. Shamsiya Haruna na ɗauke da cigaban labarin.
Mr. Olukoyede, wanda ya bayyana haka a zauren majalisar dattijan ƙasar yayin da ya bayyana domin tantance shi, ya ce waɗannan kuɗaɗe da aka karkatar za a iya amfani da su wajen gina gidaje masu ɗakuna uku sama da 20,000 a faɗin ƙasar. Haka zalika ciki za a iya gina babban asibiti a jihohi 36, ciki har da birnin tarayya Abuja. Shugaban hukumar EFCC ya ce kuɗaɗen da aka sace a wancan lokaci, da a ce shugabannin hukumar da suka shuɗe sun gudanar da ayyuka yadda ya kamata, shakka babu da an gudanar da ayyukan raya ƙasa da su. Olukoyede ya sha alwashin cewa ƙarƙashin shugabancinsa za a gudanar da aiki na gaskiya da kuma magance matsalolin da suke haifar da rashawa a Najeriya. Ya ce zai gabatar da wani tsari kan yadda 'yan Najeriya za su riƙa sarrafa kuɗaɗe ta yanar gizo ba tare da amfani da tsabar kuɗi ba wajen sayan kayayyakin alatu, domin ta haka ne za a iya bibiyar yadda masu satar dukiyar ƙasar ke baje hajar su.
Shamsiya Haruna, sanda ƙoƙari. Muna da Najeriya, inda wani tsohon ministan wutar lantarki Bart Naji kenan ya zargin cewa masu samar da man dizu da dillalan janareto kenan na yin zagon ƙasa ga ƙoƙarin 'yan Najeriya na cin gajiyar wutar lantarki akai-akai. Tsohon jami'in gwamnatin ya bayyana haka ne yayin da yake magana a wani shiri a gidan rediyo, yana kuma tabbatar da cewa taɓarɓarewar hanyoyin sadarwa na ƙasa ya kasance abin damuwa a tsakanin 'yan Najeriya. Daga Najeriya sai kuma jamhuriyar Nijar, inda domin warware rigingimu a tsakanin 'yan kasuwa ko kuma saɓani a tsakanin 'yan kasuwa da masu harkar sufuri, kazalika saɓani tsakanin waɗannan ɓangarori da kuma gwamnati. Wannan ne yasa gwamnatin jamhuriyar Nijar ta kafa wata hukuma mai suna Siman. Tuni jami'an hukumar suka fara wani rangadi a sassan ƙasar domin bayyana dalilan kafa hukumar da kuma ayyukan da suka rataya a wuyansu. Murtala Adamu Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Duk da cewa tun shekara ta 2014 ne aka kafa wannan hukuma, amma har yanzu mafi yawan jama'a ba su san ayyukan da suka rataya a wuyanta ba. Magatakardar hukumar Abubakar Abbani Haruna ya bayyana wasu daga cikin rigingimun da suka fi cin karo da su.
Sun yawa na rikicin. Mutum bai iya biya zama ɗaya, ya a mishi shansi ya biya da kaɗan kaɗan har iya biya kuɗin nashi duka. Shi sa ɗan kasuwa da yawa sun so sojojinmu da su je gurin masharanta ta gwamnati.
Alhaji Sule na Sale, shugaban majalisar 'yan kasuwa a jihar Maradi, ya ce wannan haɗuwar ta zo musu kan gaba.
Au nom de la circonscription consulaire de Maradi.
Da sunan 'yan kasuwar jihar Maradi, ina mai farin cikin ganin ɗimbin 'yan kasuwa da suka halarci wannan haɗuwa. Wannan na nuni da irin muhimmancin da kuke baiwa batun warware duk wata matsala ta kasuwanci cikin ruwan sanyi.
Musamman ta fannin wannan sabuwar fasaha da muka samu a yanzu a wannan jiha ta Maraɗi.
Alternatif de règlement des conflits dans la région de Maradi.
Magatakardar ofishin gwamnan Maradi, Sa'adu Ibrahim, wanda ya halarci wannan ganawa, ya yi fatan 'yan kasuwar jihar za su ci moriyar wannan sabon tsarin.
Saboda wannan ne zai sa mu samu cigaba da muka nema na wannan jihar ta Maradi da muka sani ba ta da wani aiki mai girma kamar kasuwanci da kiwo da sauran abubuwa, amma kasuwanci shine abu wanda muka sani mai kawo kuɗi wanda ya yi yawa, ya yi taɓa mutane da dama su a nan cikin jihar ta Maradi.
Masana dai na ganin cewa samar da wannan hukuma ta CMAN abu ne da zai taimaka domin kyautata yanayin kasuwa a ƙasar ta Nijar. Murtala Adamu Ibrahim, Lagos, RFI Hausa.
A gaishe kamar Tala, rundunar sojan Faransa ta ce kasan farko na bataliyar sojojin dakarunta da ta fara janyewa daga jamhuriyar ta Nijar a bisa umarnin sojoji da suka yi juyin mulki a wannan ƙasa sun isa ƙasar Chadi bayan da suka shafe tafiya mai nisan kilomita dubu sama da 1,000 kenan da 600 cikin kwanaki 9. Nurado Suleiman, gare ka.
Yayin zantawa da kamfanin dillancin labarai na AFP, mai magana da yawun rundunar sojin Faransa Pierre Gaudillière ya ce bayan sararawa a Chadin, dakarun nasu za su tashi ne kai tsaye zuwa birnin Paris. A makon da ya gabata sojojin Faransar suka fara ficewa daga Nijar bayan da sojojin da suka yi wa shugaba Bazoum juyin mulki a watan Yuli suka ba su umarnin ficewa. Karo na uku kenan cikin watanni 6 da wata ƙasa da a baya Faransa ta yi wa mulkin mallaka ta kori sojojinta a nahiyar Afirka, lamarin da ya dakushe tasirin ƙasar ta Faransa a nahiyar. A baya dai dakarun Faransar kimanin 1,400 aka rarraba zuwa sassan jamhuriyar Nijar, inda wasu ke birnin Yamai wasu kuma ke yammacin ƙasar domin yaƙi da 'yan ta'adda masu alaƙa da ƙungiyoyin IS da Alƙa'ida.
Ƙungiyar Tarayyar Turai kenan a wata sanarwa da ta fitar tana mai bayyana shirin ta na samarwa jamhuriyar Nijar da muhimman magunguna ta hanyar jigilarsu ta sama a matsayin jin kai zuwa wannan ƙasa. Jamhuriyar Nijar da ƙasashen duniya suka kakaba wa takunkumin tattalin arziki tun bayan juyin mulki. Ƙungiyar dai Tarayyar Turai, wacce ita ma ta dakatar da tallafi da take baiwa Nijar a kasafin kuɗinta, ta sanar da ƙaddamar da wannan tsari domin taimakawa talakawa da ke cikin wani hali. Karfe 5 da mintuna 12. Kamar da aka ji da farko, muna ɗauke da shirin labaran wasanni. Shamsiya Haruna, barka da shigo.
To Abdullahi Isa, barka da aiki.
Magaishe ki.
Abdullahi, hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ce dai yanzu haka ke fuskantar suka game da kin haska tutar Isra'ila a cikin wata babbar fitila da ke Wembley, wato filin wasa na Wembley, don mayar da martani ko nuna goyon baya ga Isra'ila a rikicinta da Gaza. Abin da ya daga ayar tambaya kan koyaushe za a haska wannan wato tuta.
Tuta ba.
To hukumar dai ta fuskanci rashin amincewa da haska kalar tutar Isra'ila a wasan sada zumunta da Ingila ta fafata da ƙasar Australia. Fiye da mutane 1,400 ne aka kashe a Isra'ila a har-haren da ƙungiyar Hamas ta kaddamar a makon jiya.
Abin ba daɗi.
Yayin da ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce fiye da mutane 3,700 sojojin Isra'ila suka kashe, ciki har da ƙananan yara. A baya dai hukumar ta FA ta haska baje koli, wato baje-bajen koli, da nunawa da abubuwan da suka hada da ranar tunawa da mata ta duniya, ko kuma nuna girmamawa ga waɗanda yaƙin Ukraine ya ritsa da su, ko kuma harin ta'addanci irin na birnin Paris da aka yi a shekarar 2015. Sai dai shugaban zartaswa na hukumar FA Mark kenan, wanda ke magana a taron shugabanni a filin wasa na Twickenham, ya ce hukumar ta FA ta nemi jagorancin ƙwararru kan batun Isra'ila da Gaza kafin cimma matsaya. To anan kuma ƙasar Saudiya ta nuna sha'awar karɓar baƙuncin gasar cin kofin duniya ta mata a shekarar 2035. Tuni dai masarautar ƙasar da ke yankin Gulf ta gabatar da buƙatar ɗaukar baƙuncin gasar cin kofin duniya ta maza a shekarar 2034. Abdullahi, ana zargin Saudiya da take haƙƙin ɗan adam da kuma aikata laifukan cin zarafin masu fafutukar auren jinsi. To ka san waɗannan su ne za su kasance mata cikas wajen wato mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama Amnesty International Australia Nikita ta fitar da wata sanarwa a watan Fabrairu da ke cewa zai zama abun ban mamaki ga hukumar yawon buɗe idanu ta Saudiya ta ɗauki nauyin biki, wato biki mafi girma na wasanni na mata a duniya, idan aka yi la'akari da cewa ba a ba wa mata cikakkiyar damar da ta dace a ita wannan ƙasa. To tuni dai Saudiya ta kasance a cikin jerin masu neman karɓar bakuncin gasar cin kofin nahiyar Asiya ta mata a shekarar 2026 da za a yi, inda ita ma ƙasar Australia ke neman shiga gasar. Kuma an kafa ƙungiyar mata ta Saudiya ne a shekarar 2022, ya zuwa yanzu kuma wannan ƙungiya bata taɓa halartar wata gasa ba. To mai yiwuwa ne dai duk wani tayi ko kuma takarar karɓar bakuncin Gasar da Saudiya za ta yi zai iya kasancewa tsakaninta da Ingila domin samun damar karɓar bakuncin gasar ta 2035 kenan.
Saboda Allah Shamsi Haruna, a gaishe ki.
To, na gode ne.
Haka yake, kamar yadda muka saba kuma a wannan karan ma ba za mu yi ƙasa a guya ba, ga Zainab Ibrahim ɗauke da sharhin jaridu.
To madalla, barka da ƙoƙari. Dangane da halin da ake ciki game da rikicin Isra'ila da Falasɗinu, akasari jaridun duniya sun yi tsokaci akan irin kayayyakin tallafi da ƙasashe ke aikawa Falasɗinun. Jaridar Star ta ƙasar Malaysia ta ce hukumar da ke kula da ayyukan agaji a ƙasar ta Falasɗinu ta karɓi taimakon ringgit miliyan 71 kuɗin Malaysia, wanda aka haɗa daga kamfanoni da ma'aikatu 40, cikinsu har da kamfanonin gwamnatin ƙasar, waɗanda su kaɗai suka tara ringgit miliyan 15.5. To The Moscow Times da ake wallafawa a Rasha kuwa ta ruwaito ma'aikatar harkokin wajen Rashar ta ce za ta kai tan 27 na kayayyakin agaji, galibi kayan abinci, ga mutanen da suka makale a zirin Gaza. The Moscow Times ta kuma ce jirgin saman da ke ɗauke da kayayyakin na kan hanyarsa zuwa Arish, wani birni na Masar a arewacin Sinai wanda ke da tazarar kilomita 50 daga kan iyakar Rafa. To tun bayan barkewar rikicin nan, Falasɗinawa sama da 3,500 ne aka tabbatar da mutuwarsu a hare-haren da Isra'ila ke kaiwa Gaza. A wani labari na daban daga Afghanistan, jaridar Times ta ruwaito hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci taimakon dala miliyan 17 domin agazawa dubban mutanen da girgizar ƙasa ta shafa a yammacin ƙasar. The Times ta ruwaito mataimakiyar daraktan hukumar Ana Maria Salhauna ta ce tallafin da ake kaiwa waɗanda iftila'in ya shafa na taimakawa sosai. To amma ana buƙatar ƙarin taimako domin ciyar da aƙalla mutane 100,000 a wannan yanki. To da wannan zamu leƙa Rwanda da jaridar The New Times. Tana cewa guguwa mai ƙarfi ta afkawa lardin Iyangantare a jiya Laraba kuma ta yi sanadiyar lalata gidaje 61, biyo bayan wasu gidaje 100 da suka lalace a lardin Yanza. Haka ma guguwar ta tsiyatar da amfanin gona mai tarin yawa, ciki har da gonakin da aka shuka ayaba. A cewar jaridar The New Times, hukumar da ke hasashen yanayi a ƙasar ta Rwanda ta ce akwai yiwuwar a ƙara samun wata guguwa mai ƙarfin maki tsakanin 6 zuwa 12 a cikin watan Oktoba nan da muke ciki. To da wannan zamu leƙa Zimbabwe da jaridar The Herald ta rawaito batun yabon da ake yi wa shugabannin ƙananan hukumomin faɗin ƙasar a ƙoƙarin da suke wajen gudanar da ayyukan raya ƙasa, musamman a ɓangaren gine-ginen hanyoyi haɗe da gyaran waɗanda suka lalace sakamakon kuɗin da gwamnati ta ware don tabbatar da gudanar da waɗannan ayyuka. Jaridar The Herald ta ce sama da dala biliyan 75 ne hukumar da ke kula da hanyoyin ƙasar Zinara ta ware wa ayyukan tsakanin watan Janairu zuwa watan Satumban da ta wuce. To da jaridar Punch da ake wallafawa a tarayyar Najeriya za mu karkare, ta ce gwamnatin jihar Kaduna ta ware akalla naira biliyan 3 da miliyan 100 don biyan ma'aikatan da suka yi ritaya da kuma iyalan waɗanda suka rasa rayukansu suna bakin aiki. Jaridar ta ce gwamnan jihar Sanata Uba Sani ya amince da a gaggauta aiwatar da wannan biya ne saboda halin matsi da kuncin rayuwa da al'umma suka tsinci kansu a ciki. To ƙarshen sharhin jaridun kenan, godiya nake.
To madalla Zainab Ibrahim, a gaishe ki. Masarautar Zazzau Suleja kenan da ke jihar Nejan Najeriya na buƙatar gwamnatin ƙasar ta dubi halin da yankin ke ciki na ƙarancin ababen more rayuwa da cunkoson jama'a ya haifar da sakamakon sadaukar da ta yi na mafi yawan ƙasar ta ga Abuja. Suleja, wadda ita ce gari mafi kusanci da babban birnin tarayyar ƙasar, na ci gaba da fuskantar ƙaruwan cunkoson jama'a a duk shekara. Wakilinmu daga jihar Ismail Karatu ya haɗa mana wannan rahoto.
Saboda kasancewa mun sadaukar da ƙasarmu ga Abuja saboda zaman lafiyar Najeriya baki ɗaya, mun samu cunkoson jama'a.
Mai martaba Sarkin Zazzau Suleja kenan, Malam Muhammad Awal Ibrahim, yayin da yake bayyana halin da yankin ke ciki tare da neman taimakon mahukunta a wurin bikin cika shekaru 30 bisa karaga.
Babu gari guda da ke ganin taruwar jama'a irin wannan wuri. Ya haddaso mana muka samu tufanu kwanaki, mun rasa rayuka da yawa. A taƙaice, abin da muke so a nan, mai girma gwamna, a hanzarta duban yadda za a kawo mana ci gaba ta tsare-tsare da wannan gari da ke ɗaukan ɗimbin jama'a za mu zauna lami lafiya.
Baya ga sadaukar da sama da kashi 70 na ƙasar ta ga Abuja, Suleja ta ci gaba da zama yanki da ke ɗaukan ma'aikatan Abuja masu ƙarami da matsakaicin ƙarfi, wanda hakan ya haifar da cunkoson jama'a tare da ƙarancin ababen more rayuwa a yankin. Dalilin da ya sa wasu mazauna irin Aliyu Isa Gentility ke ganin sadaukarwar da Sulejan ta yi wa Najeriya bai mata amfani ba idan har gwamnatin ƙasar za ta ci gaba da zuba mata ido cikin wannan yanayi.
Suleja akwai abin da ya rage wanda Federal Capital Territory ba ta yi mata da kuma Federal Government. Saboda haka za mu ci gaba da kira a matsayinmu na mazauna mahukumanta, wato kaman House of Rep, State Assembly, Senate namu na yankinmu, ya kamata mu matsa musu nan ba su haɗa hannu da ƙarfi a samu formidable force wanda za a je a karɓo wannan haƙƙin.
Ƙarancin ababen more rayuwa wanda cunkoson jama'an ya haifar na daga cikin manyan damuwar da wannan yanki ke fatan ganin mahukunta sun kawar a yanzu. Sai dai masanin tsara birane Abubakar Sadiq Ahmad ya ce magance wannan matsaloli na buƙatar haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jiha da na tarayya.
Haɗaka ne kamar na wanda suke gwamnatin tarayya, alaƙa ce wadda take alakanta gwamnati biyu. Da mafi yawan masu alaƙa zuwa birnin tarayya, za ka yi alaƙa da cewa me ke kawo su, ma'aikata ne na birnin tarayya. So abu ne wanda gwamnatin tarayya za ta samu mazauna jihar Niger ne, sabida ya ba da kyakkyawar alaƙar ma'aikatar da suke zaune na Abuja da ke Suleja, sa'annan ma'aikatan 'yan Suleja ne su samu moriyar nan.
Dangane da halin da wannan yanki ke ciki, gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago yayin jawabi a wurin taron murnar cika shekaru 30 na Sarkin Zazzau Suleja ga martanin da ya yi.
Mutanen jihar Neja da wannan yanki na Suleja, muna muku albishir, irin koke-koke da mai martaba ya faɗa, insha Allah za mu duba su. Nan da wata ɗaya za mu zo mu kaddamar da titunan da za mu yi a cikin Suleja. Insha Allah ba daɗewa ba za ku ga canji. Suleja ba su da babban makaranta, to muna ƙoƙari da mu da sanatoci da 'yan majalisu mu kaddamar da babban makaranta.
A yanzu dai al'ummar Suleja ba su da burin da ya wuce ganin gwamnati ta waiwayi yankin, duba da yadda matsalar cunkoson jama'a da ƙarancin ababen more rayuwa ke daɗa ƙaruwa a kowane shekara. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma manyan ƙasashen duniya sun gaza cimma tsagaita wuta a yaƙin da ake ci gaba da fafata tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas, wanda yanzu haka ya zarce kwanaki 12. Alƙaluma sun bayyana cewa zuwa wannan lokaci an halaka akalla mutane 5,000 a wannan yaƙi. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin siyasar Gabas Tsakiya Dr. Elharun Muhammad na babbar kwalejin fasaha ta Kaduna, ga kuma yadda zanta tasu ta gudana.
Dr. El Harun Muhammad, yanzu haka an kwashe kwanaki 12 ana wannan ƙazamin yaƙi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas, inda batun maganar tsagaita wuta ya gagara. Ana iya cewa wannan karo ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta gaza kenan?
Eh, ai abun a fili yake. Majalisar Ɗinkin Duniya da aka kafa ta don ta samar da adalci, zaman lafiya, ta gaza. Ta yi ƙudurori sama da guda 200 akan haƙƙoƙin Falastinawa da zaman Yahudin Isra'ila. Wannan rikicin yana da ƙudurori sama da guda 200, amma duk ba su tasiri ba. An yi yarjejeniyar Oslo, an yi Madrid, an yi na Cairo, an yi na Washington. Duk waɗannan yarjejeniyar sun gaza. Kuma gazawan Majalisar Ɗinkin Duniya shi ya sa ƙungiyar ƙasashen Musulmai ita ma ta gaza. Shi ya sa ƙungiyar ƙasashen Larabawa ta gaza. Shi ya sa ƙungiyar ƙasashen Gulf ta gaza. Kuma wannan gazawan yana da nasaba ne inda aka ƙi aiwatar da waɗannan ƙudurorin. Waɗannan ƙudurorin su suka tattaru suka yi dokokin duniya. Ya kamata a ce kamar yadda aka tsani Putin dangane da mamayan da yi a ƙasan Ukraine, ai wannan bai da bambanci da abin da Yahudin Isra'ila suke farin. Akwai kudurin Majalisar Ɗinkin Duniya da ya shata iyaka, kowa ya san Gaza na Falastinawa ne. To ya zama yau ana ta'azabtar da su, an yanke ruwa, an yanke wuta, an hana su magani, an kawo abinci an hana, an kawo gudunmuwa an hana. Yanzu ma an je ana masa ruwan bama bamai ne. Ai dole sai an zo an sake duba ita Majalisar Ɗinkin Duniya nan.
Na'am, shi shugaban Amurka Joe Biden da yanzu haka yake wannan ƙasa ta Isra'ila ya bayyana cewa Amurka na goyon bayan Isra'ila 100%, sai dai ya gargaɗe ta kada cikin fushi ta je ta yi kuskuren da irin wanda Amurka ta yi lokacin da aka kai mata harin 9 ga watan 11. Me ka fahimta da wannan?
Ai dama harshen damo ne, ai haka suke yi. Ai duk lokacin da suke magana harsuna guda biyu suke magana da shi. Ai sahihiyar magana ko cikakken matsaya Shine cewa a zo a aiwatar da ƙudurorin Majalisar Ɗinkin Duniya, cewa ina ne iyakan Falasɗinawa, ina ne iyakan Isra'ila, wa ke da laifi. Akwai ƙudurin da ya ba da dama cewa birnin Kudus na Larabawan Falasɗin ne. Akwai ƙudurin ya haramta gina gidaje a birnin Kudus. Ai yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ƙungiyar Hamas ta zo ta yi kumajin da ta yi. Saboda an ji ana mamaye musu muhallinsu, wanda ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar nasu ne. Akwai ƙudurin da ya ba Falasɗinawa haƙƙi cewa duk yadda aka tarwatsa su ƙasashe daban-daban a Turai, a Amerika da ƙasashen Laraba, akwai ƙudurin da ya ce suna da haƙƙi su dawo nan su zauna. To an ƙi aiwatar da wannan.
Baicin ita Amurka, ka gamsu da rawar da su sauran manyan ƙasashen duniya ke takawa?
Ai sauran manyan ƙasashen na Turawa ai duk ƙawayen Amerika ne. Ƙasa ɗaya ne ta ware ta ce ƙasar Rasha. Matsayin Putin yana da kyau, tunda ai shi yana tare da waɗanda ake zalunta ne. Ya gargaɗi Yahudun Isra'ila, yana tare da Falasɗinawa. Ina tsammanin ma halin da ake ciki yana shirin zuwa inda zai haɗu da Falasɗinawan ne. Shi kadai ne ya yi tilo, amma duk sauran ai tare da Amerika suke. Manufarsu ɗaya, ɗaure ma ƙarya gindi da zalunci.
To, Dakta, ta wace hanya kake ganin za a iya warware wannan rikici?
A dawo ƙudurorin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, wanda ɓangare ne na dokokin duniya, a bi su ɗaya bayan ɗaya, a ga an tabbatar da su. Kotun duniya a yi mata gyara, gyaran da zai ba da dama wanda aka same shi da laifi shi ma a hukunta shi.
Dr. Elharon Muhammad, mun gode sosai da wannan fashin bakin da kai mana.
Ni ma na gode, Ibita.
Wasu daga cikin kanan labaran duniya da aka ji da farko, kun cewa Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta a kan yankin Ziri Gaza a yau Alhamis ɗin nan, yayin da shugaban Amurka Joe Biden ne sake jaddada amincewar Isra'ila na barin manyan motoci ɗauke da agaji daga Masar su ratsa mashigin Rafa. Kazalika kun ji cewa Rasha za ta ƙarfafa hulɗarta da ƙasar Koriya ta Arewa a wata ziyara da ministan harkokin wajen ƙasar Sergei Lavrov ya kai ƙasar. Sai kuma sabon shugaban hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, Ola Olukoyede, wanda ya ce kimanin naira tiliyan 2 da biliyan 900 da aka ware domin gudanar da ayyukan gwamnati aka karkatar da su daga shekarar 2018 zuwa 2020. A Nijar kuma, rundunar sojan Faransa da ta bar ƙasar zuwa Chadi ta isa ƙasar ta Chadi bayan tafiya ta kusan kilomita 1,600 cikin kwanaki 9.
RFI.
Haka ke kuna tare sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Ibrahim Tukur Kefi zai duba mana wannan waƙa da ke saman na'ura.
A yau ga kilo tana jambo ba su gani ba sama. Ni ban shiru ba, ban ce ufan ba, ban san abin da zan ce da maki gani ba. Ba dan makiya na gaske da gaskiya ba, ban san abin da zai sa ni cikin fushi ba. Dama ku bari ni, in faɗa ku ji ni, jikina ba zai ji tsoro na bugun maza ba. Suna ne suna bugan ƙofa ban fito ba, suna ne suna idan na yi ba zai yi kyau ba. Sun faɗan ina yi ba zan kare da kyau ba, sun faɗan ba zan yi tako ba ɗingishi ba. Sun manta rabu ne ke yi ba mutum ba, Allah shi ya iya mini ba ni nake ba. Kai da idan kuku buɗe da gaskiya a ranar ganina, masoya ku ne silariyin murmushina. A dai na gwanja da waya mai gidana, in kun yi tanke-tanke zan ce muku ba ruwana. Salisu yare nawa, daɗi ne fanawa, dan mama dan ko bai tsona idan gani ba. Kai, kana bikin ki yar mowa gani na zo. Sama, kai, a'a, sama, sama, ƙasa, sama, ƙasa, sama, ƙasa mata, haka, tofa, kai, tofa, ha, haka, sama kai. Ke kaza da tone-tone, karki tona
Madalla, a gaida wannan mawaƙi daga tarayyar Najeriya. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC kenan ta janye daukacin tuhume-tuhumen da take yi wa tsohon madugun tawayen Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya kenan Maxime Mokom a wannan Alhamis. Abdurrahman Gambo, gare ka.
Mai shigar da kara na kotun ICC Karim Khan ya ce ofishinsa ya yanke shawarar watsar da duk wani batu na yiwuwar samun Mokom da aikata wani laifi, ko da kuwa an tabbatar da tuhume-tuhumen da ake yi masa. Mokom ya fuskanci tuhume-tuhume kan aikata laifukan yaƙi da kuma cin zarafin bil'adama, musamman kan al'ummar musulmi fararen hula a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka a shekarar 2013 da shekarar 2014. Ƙasar ta Afirka ta Tsakiya, wadda ɗaya ce daga cikin jerin ƙasashen duniya mafiya fama da talauci, ta tsunduma cikin mummunar rikicin ɓangaranci bayan 'yan tawayen Seleka da akasarinsu musulmai sun hamɓarar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Francois Bozize a farkon shekarar 2013. Wannan ne ya sa Mokom ya jagoranci kafa ƙungiyar Anti-Balaka da zumar karɓe iko da babban birnin Bangui daga hannun 'yan ƙungiyar Seleka. Mokom dai ya musanta hannu a zubar da jinin da aka yi, yana mai shaidawa kotun ICC cewa babban manufarsa ita ce samar da zaman lafiya.
A gaida Abdurrahman Gambo Ahmed. A ƙasar Gine, wata annobar cutar diphtheria ko kuma cutar numfashi mai saurin yaɗuwa a arewa maso gabacin ƙasar ta kashe mutane 58, yawancinsu kuma yara ƙanana ne, sanarwa daga Hukumar Lafiya ta Duniya a yau ɗin nan. Cutar numfashi mai saurin yaɗuwa na iya zama mai kisa a cikin kashi 5 zuwa 10 na lokuta, har ma ya fi girma a tsakanin yara. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ba da rahoton fiye da mutane 500 da ake kyautata zaton tun a watan Yuli suna fama da ciwon makogwaro da zazzaɓi wanda ke da nasaba da cutar numfashi a lardin Sigiri na ƙasar ta Gine. Babbar jam'iyyar adawar ƙasar Saliyo ta kulle yarjejeniyar kawo ƙarshen ƙauracewa gwamnatin ƙasar domin sakin fursunonin siyasa da kuma kawo ƙarshen bita da ƙulli da ake yi wasu 'yan ƙasar ta fuskar shari'a, musamman a fannin siyasa. A yammacin jiya Laraba, ɓangarori biyu sun kammala tattaunawa da ƙungiyar ƙasashen renon Birtaniya wato Commonwealth da Tarayyar Afirka da kuma ƙungiyar ECOWAS waɗanda suka shiga tsakani biyo bayan zaɓukan da aka yi a watan Yuni. Bayan zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu da na ƙananan hukumi, jam'iyyar adawa ta APC ta ƙi shiga kowane mataki na gwamnati. Shugaba Julius Maada Bio zai gabatar da jawabi na ƙasa kan haɗin kai nan gaba, duk da fatan ganin ɗaukacin 'yan ƙasar sun rungumi wannan tsari na zaman lafiya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga rundunar tsaron gaggawa da ke ƙasar Sudan wato RSF da su dakatar da kai hare-hare kan ɓangaren fararen hula da ke zama a Darfur da Omdurman, in ji kakakin harkokin ma'aikatar wajen Amurka Matthew Miller. Dangane da hakan, masanin tsaro kuma Manjo Muhammad Shu'aibu Bashi Galma mai ritaya ya yi tsokaci a kai.
Wato abin da yake faruwa a nan shine waɗansu ƙasashe suna karya dokoki da tuntuni ana ɗaukan ba fifita waɗansu ƙasashen da za su irin wayannan ire-iren irin wayannan abubuwa a ƙyale su ba, to da za ga su ma wayannan su sun kyamaci yin farmaki akan irin wayannan wurare. Wato abin da ake ji shine idan ana yaƙi, wurare kamar wurin ba da lafiya, kamar asibitoci, motar ɗaukan marasa lafiya da duk waɗansu dai wuri da ake aikin jiya ko ake kai agaji wanda irin wannan yaƙi yake da gargazawa, ba a kan kai musu farmaki. Idan ka kai musu farmaki, wannan wani babban laifi ne da ya saba dokokin yaƙi wanda aka fi sani shi a duk duniya gaba ɗaya, wanda aka gindaya saboda zaman abin nan kara mai ƙarfi ya faɗa ma wanda bai da ƙarfi, musamman wanda bai da bindiga kuma wanda ba zai iya rama irin wannan farmakin ba.
Wani labari da ke shigo mana yanzu: a wani sabon sakamako daga ƙungiyar Hamas, aƙalla mutane 3,785 ne suka mutu tun farkon yaƙi da Isra'ila. Wannan sabon adadi na zuwa ne a wani lokaci daga baki da ake sa ran soma shigar da agajin jin kai a yankin Gaza a yau Alhamis ko kuma gobe Juma'a. Shigar da kayan jin kai da shugaban Amurka Joe Biden da kansa ya tabbatar wa shugaban Masar Abdel Fattah al-Sisi. A yankin Rafa kuma manyan motoci ɗauke da kayan agaji sun shirya don kai agaji cikin Gazan. Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare a zirin Gaza, inda Falastina miliyan 2.400 ke rayuwa waɗanda ke cikin buƙatar kayan masarufi na gaugawa. A ɗaya gefen kuma, shugaban Masar Abdel Fattah al-Sisi da sarkin Jordan Abdallah na biyu sun yi Allah wadai da hukuncin gamayya da ake yi wa Falasɗinawa a Gaza yayin da suke ganawa a birnin Alkahira domin tattaunawa kan yaƙin Isra'ila da Hamas. Masarautar Jordan ta ce shugaba Sisi da Sarki Abdallah Za su tattauna kan hanyoyin da suka dace a bi don kawo ƙarshen wannan farmaki da Isra'ila ke kaiwa Gaza. Isra'ila ta hana mutane miliyan 2 da 'yan kai abinci da ruwa da kuma wutar lantarki da kuma man fetur a wannan yaƙin. Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa ƙarfe 5 da mintuna 35. Tattalin arziki, kuɗi da kuma yurayirai da dala ma tare da Nura Ado Suleiman. Barka da shigowa, Nura.
To haka abin yake, amma bari mu fara da wato Najeriya, inda dillalan man fetur a ƙasar suka bayyana faduwar darajar naira musamman akan dalar Amurka da kuma ɓoye fetur ɗin gami da rashin kyawun hanyoyi a matsayin dalilan da ya sanya ake fuskantar ƙarancin man a jihohin da a jihar Lagos da kuma sassan birnin Abuja.
Man ba? Ka shigo?
To kasan tun cikin watan Yulin da ya gabata kamfanin kula da albarkatun man Najeriya NNPCL ya ƙara farashin litar man fetur a faɗin ƙasar zuwa naira wato 617 saboda dalilai na sauyin da aka samu a hada-hadar kasuwar man.
Kasuwanci ba, eh.
Ko da yake kaman a jihar Lagos inda ba a biyan wani kuɗi na wato farashin kuɗin dakon da ake biya bai kai na yadda za a kai nesa ba.
Na dako dai za a cewa Ko arewa ba.
Ana shan man fetur ɗin ne a tsakanin kusan naira 570 zuwa da 80 yawa. To amma yanzu wasu majiyoyi daga sassan Najeriya sun nuna cewar gidajen sayar da mai da dama sun kasance a rufe, a yayin da kuma waɗanda suka buɗe ɗin ke sayar da man fetur ɗin a farashin da ya kama zuwa naira 630, musamman a jihar Lagos ɗin da kuma sassan birnin Abuja.
Kudancin ƙasar kenan, wanda bai san Najeriya ba.
Kwarai kuwa. To gwamnatin China ta amince da komawa cikin yarjejeniyar karasa shimfiɗa titin jiragen ƙasa daga Abuja zuwa Kano da kuma wanda ya tashi daga birnin Fatakwal zuwa garin Maiduguri.
Maiduguri ba.
An cimma wannan matsayar ce bayan ganawar da aka yi tsakanin mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima da kuma shugaban ƙasar China Xi Jinping yayin wani taro da aka yi a birnin Beijing.
Babban labari zuwa ga masu hada-hada da kuma jama'a ma za a cewa.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. To ka san a zamanin gwamnatin baya aka cimma wannan yarjejeniya ta shimfiɗa waɗannan dogayen layukan jiragen ƙasan guda biyu.
ƙasa ba,
To amma sai gwamnatin China ta jinkirta sakin kuɗaɗen saboda wasu dalilai da dama. To a halin yanzu dai Sin ɗin ta amince za ta bayar da kaso 80 cikin 100 na wannan katafaren aiki da zai gudana.
Da fatan dai za a yi amfani kuma da kuɗaɗen saboda
Yawwa, ita kuma gwamnatin Najeriya za ta ba da kashi 15.
Yawwa.
To ai ka san da yake wani lokacin za ga anan an ciyo bashin ba wai kuɗaɗen ne ake bayarwa ba, aikin ne za a zo a aiwatar da shi, sai dai a ambaci kuɗin a ce adadin sa ya kai kaza.
Aikin ne ake Yawwa.
To kamfanin wayoyin hannu na Nokia kuwa mallakin ƙasar Finland na shirin wato sallamar ma'aikatansa da adadinsu ya kama daga 9,000 zuwa 14,000 ne. A cikin sanarwar da kamfanin ya fitar ya ce zai kammala ɗaukar matakin ne nan da zuwa ƙarshen shekarar 2026 domin ya tsuke bakin aljihunsa saboda koma bayan kaso 20 cikin 100 na adadin kuɗaɗen shigar da ya saba samu da ya fuskanta a tsakanin watan Yuli zuwa Satumban da suka gabata na wannan shekara.
Ɗari ba. Gabata.
To shugabannin kamfanin sun ce zuwa ƙarshen shekarar ta 2026 suna sa ran alkinta rarar kuɗaɗen da suka kama daga euro miliyan 800 zuwa euro biliyan 1.200.
Ka ji masu da gaske.
Kwarai kuwa. To a halin yanzu yawan ma'aikatan kamfanin na Nokia ya kai dubu wato 86 a sassan duniya.
Nawa?
A duk da rage dubban guraben ayyukan yin da ya riƙa yi tun daga shekarar 2015.
Kana ji ko?
Eh, to ai wannan matakin dai ba zai yi wa da dama daɗi ba.
Daɗi ba.
To ƙungiyar tarayyar Turai kuma ƙaddamar da bincike kan neman ƙarin bayanai ta yi akan matakan da TikTok da kuma dandalin sada zumunta na Facebook ke ɗauka domin daƙile yaɗuwar haramtattun bayanai da hotuna da kuma bidiyo da kuma wato bayanan ƙarya dangane da rikicin da ya ɓarke tsakanin Isra'ila da Hamas bayan harin da mayaƙan ƙungiyar ta Hamas suka kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan nan na Oktoba, yayin da kuma Isra'ila ke ci gaba da kai hararren murgayya a zirin Gaza.
Madallan Nura Ado Suleiman, a gaishe ka.
To barka da ƙoƙari.
Muna sanar da ku cewa kuna iya sauraron shirye-shiryen Hausa na Radio France International a gajeren zango. Shirin safe ƙarfe 7 zuwa 7:30 a kan kilohertz 11,995 da kuma 13,740. A ƙarfe 8 zuwa 8:30 na safe kan kilohertz 17,740 da 15,325.
A shirinmu na marece daga 5 zuwa 6 a kan kilohertz 17,850. Sai kuma shirinmu na dare ƙarfe 9 zuwa 9 da rabi a kan kilohertz 11,700. Kuna da damar bibiyar mu a shafinmu na yanar gizo hausa.rfi.fr da kuma dandalin sada zumunta na Facebook, Twitter da Instagram.
RFI.
To haka yake, kuma kamar yadda aka saba, wannan karan ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, ga shirin ra'ayoyin ku masu saurare.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin ra'ayoyin ku masu sauraro. Daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI tare da naku Nasiru Sani. Kwanaki 12 da barkewar rikicin tsakanin Isra'ila da Falastinu, ana iya cewa har ya zuwa yanzu ƙasashen duniya sun gaza samar da tsagaita wuta, ballantana a iya isar da kayayyakin jin kai da miliyoyin mutane da ke Gaza. Wannan shine maudu'in da muka ba ku damar tofa albarkacin bakinku a yau. Za mu fara da malami na farko wanda zai fara da gabatar da sunansa.
Sashen Hausa Radio France International. Sunana Rabiu Nuhu na Bukka daga ƙaramar hukumar Bakori da ke jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Hakika dangane da kai hare-hare da ainihin Isra'ila ke akan fararen hula a Gaza da sauran wasu garuruwa na Falasɗinawa, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wanda akwai ainihin ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ainihin ƙungiyoyin ƙasashen Musulmi da kuma ƙungiyoyin ƙasashen Larabawa, wanda duk sun kama bakinsu sun yi shiru, sun ƙi cewa komi. An ƙyale Isra'ila sai kashe raunana take yi, marasa ƙarfi, marasa galihu, wanda babu wanda ya isa ya ce masu wani abu. Har ma daga gefe ɗaya Amerika ta ɗauki kayan makamanta ta je ta kai ma Isra'ila, duk da sunan cewa wai tana mai da martani ne akan harin da ainihin ƙungiyar Hamas ta kai mata. To idan haka ne, me yasa ba za su je su tunkari ainihin ƙungiyar Hamas ɗin ba, sai su har suna kai hare-hare akan asibitoci inda raunana suke da marasa lafiya? Don haka muna ganin wannan zalunci ne wanda kuma Allah ba zai bar su ba, kuma zai taimaki raunana akan azzalumai. Rabiu Nuhu na Buka daga ƙaramar hukumar Bakori, ku tashi lafiya, Radio France International.
RFI Hausa, barkanmu da wannan lokaci, muna fata ana lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya. Da farko dai ne sunana Jafaru Duguna, mazaunin Cameroon, ɗan Nijar. To ni ra'ayina yana nuna baƙin ciki da ɓacin rai da ciwon zuciya wanda yake damuna ga shugabanninmu na musulmi, musamman ƙasashen Larabawa. Musamman ƙasashen Larabawa da sun kasa su haɗa kansu, Yahudawa da Amerikawa da Faransa duka tafiyar su ɗaya. Su sun samu sun haɗa kansu, amma su Laraba wannan ya gagara su haɗa kansu su taimaki 'yan uwan musulmi na Falasɗin. An zo ana kashe su kamar ana kashe ƙwari. Wannan abu muna Allah wadai da shi, kuma muna du'a'i bakin iya abin da za mu iya kenan, mutum da ba hukuma ba ne. Ubangiji Allah ya taimaki al'umman Falasɗinawa, Allah ya kare su da kare shi. Allah ya tona mu Amerikawa da Isra'ilawa da Faransawa, dukkan ƙasashen Turawa na, Ubangiji Allah ya haɗa su da bala'i. Ni addu'ar da zan yi kenan, kuma ina nuna baƙin ciki na da ɓacin raina na rarrabuwar kawunan al'ummar musulmi.
Sunana Comrade Umar Baban Yaya Sabon Gida, ƙaramar hukumar Kafin Hausan jihar Jigawan Najeriya. To alhaƙiƙa za mu iya cewa wannan tashe-tashen hankula da ake yi a waɗannan ƙasashe na Gabas ta Tsakiya, musamman yankin Falasɗinawa da su kansu Hamas da dai ma zirin Gaza da ake wannan kashe-kashe. To wannan wani abun dubawa ne matuƙa, ganin yadda ƙasashen duniya suka yi ƙoƙari wanda har suka fara janyewa jiki a kan wannan yaƙe-yaƙe. To yanzu kan abun duba a gani, ko kuma abun da ya rage, ko abun da muka ga ya kamata a yi, shine a zauna a yi addu'a, domin ba abin da ya fi ƙarfin Ubangiji, domin samun ƙarshen matsalolin da ake fuskanta a waɗannan wurare da ma waɗannan wato ko kuma mu ce da ma duniya baki ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ba mu nasara. Comrade Umar Baban Yaya Sabon Gida daga jihar Jigawa a Najeriya.
Assalamu alaikum Radio Faransa International. Kuna magana da Hashimi daga nan garin Tsamama, Abala Filinge, jihar Tillaberi a Jamhuriyar Nijar. Lalle dangance da Yaƙin Falasɗinu su da Isra'il kwana 12 ce ga ana fafatawa, kuma an jikkita musulmi Falasɗina sosai waɗanda ba su san hawa ba san sabka, tunda har yanzu su Isra'ilan ban an ce sun kashe ɗaya daga cikin ƴan ƙungiyar ta Hamas ba, waɗanda sun ga ce suna sun ka tsakane su. To kuma su manyan ƙasashe na duniya kamar ƙasashen yamma ai suna da ta faɗa a jiya, amma sun ƙi faɗi kan tunda sun gane musulmi suna da gaskiya, tunda inda sun keta ma musulmi Falasɗini ƙasarsu da yanzu duk wannan ba shi ne ake ciki ba. Ƙasashen duniya sun yi shiu, sa'annan ƙasashen Laraba kuma an ja kunnensu da kasu kuskura wata ta faɗa cikin kama ma Falasɗinawa. To su ai muna ganin su manyan ƙasashen wajen da sun karkata. RFI ne fata alheri.
Radio Faransa, mai magana Aminu Ali Gargasa na dogon ƙarfe daga jihar Kano, Najeriya. Falasɗinawa dai ba abun da za mu iya cewa game da su sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda abin da yake faruwa da bayan Allah nan, Allah ne kawai yake tare da su, Allah ne kuma zai fitar da su a cikin ƙangin da suke. Ƙasar Isra'ila kuma ita kuma Allah ya san kuma abin da zai mata ita ma, saboda bata isa ta kawar da wani jinsi na ɗan adam a doron duniya ba, wannan bata isa ba, bata isa ba, ƙaryan ta yi ƙarya. Kuma Falasɗinawa suna tare da Allah a duk inda suke. Ta gama duk abin da za ta gama ba Yahude, insha Allahu, insha Allahu bi idnillahi ta'ala sai ya rasa inda zai sa kansa a duniyan nan, insha Allahu rabbi. Rediyo Faransa, mu dai addu'ar mu kullum Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya da duniya baki ɗaya.
Rediyo Faransa mai albarka, sunana Bashir Mamman ɗan Inna Kadisau, ƙaramar hukumar Faskarin jihar Katsina. Alhamdulillah, yau kun ba mu dama mu tofa albarkacin bakin mu dangane da harin da Isra'ila take kaiwa a Falastin. Hakika wannan hari da Isra'ila ta kai yau an cike kwana 12 da yin wannan al'amari. To, kiran da za mu yi da ita Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran 'yan uwa al'umma musulmin duniya, ya kyautu hankalin al'ummar musulmin duniya ya karkata akan Isra'ila. Ya kyautu su ƙaƙaba mata, su ƙasashen musulmi su ƙaƙaba wa Isra'ila wani takunkumi wanda za su janye mata wani abu wanda take dogaro da shi, saboda wannan hari da take kaiwa al'ummar musulmi a Falastin hari ne wanda ya ta'azzara kuma ya yi muni. Fatanmu dai Ubangiji Allah ya kawo sassauci a wannan ƙasa ta Isra'ila da ƙasashen al'ummar musulmin duniya. Sunana Bashir Mamman ɗan Inna Kadisau.
Kada a shafa, ana tare da sashen Hausa na Radio France International cikin shirin ra'ayoyin ku masu sauraro. Hakanan mai sauraro, kai ma za a iya damawa da kai ta hanyar bayyana ra'ayoyinka ta shafinmu na Facebook ko ta manhajarmu ta WhatsApp kan lamba mai alamar ƙari 706 635 6641. Sai kuma malami na gaba.
Sashi Hausa na gidan Rediyon Faransa. Sunana Zaki So Dangi Zomawa, ƙaramin hukumar mulkin Tambal da ke jihar Sokoto. A gaskiya wannan rikicin da ke faruwa tsakankanin Isra'ila da kuma Falastinawa, har su ake zargin su ƙungiyar ko kuma mu ce ƙasar Isra'ila ta kai wani mummunan hari a wata asibiti da ke Gaza. To gaskiya wani abin koma baya ne ga ƙasashen waje, don ya kamata a ce ƙasashen waje, musamman ƙasashen Larabawa, su yi ƙoƙari su shigo ciki domin ganin an kawo ga ƙarshen matsalar da ke faruwa tun shekaru kusan 70 ko fiye da haka ma. Don hakan ga gaskiya kiran da muke yi ko kuma gaza da muka ga su sun yi na cewa wannan rikicin da ya riga ya taso, sannan ana jikkata dubban rayuka ko kuma ɗaruruwan rayuka, amma kuma sun kama baki sun ƙyale, sai tarurruka suke har yanzu sun kasa cewa komi. Gaskiya kamata su yi gaugawa kawo ƙarshen wannan kisan gillar da ake wa wa'yanga mutanen na Falastinawa, ba don komi ba saboda a samu zaman lahiya ga ƙasar da kuma sauran ƙasashen duniya. Sunana Zaki So Dangi Zomawa, ƙaramin hukumar mulkin Tambol da ke jihar Sokoto.
Sashen Hausa Radio Faransa International, Assalamu alaikum. Mai magana Ibrahim Mai Tireda daga nan Shahu, karamar hukumar Birnin Kudun jihar Jigawa. Hakikanin gaskiya, wannan dama da kuka ba mu mu tattauna a kanta ta halin da wayannan bayan Allah suke ciki, mutanen Falasɗinu, wannan magana ce mai muhimmanci. Ganin cewar mutanen nan suna cikin mawuyacin hali wanda yake ya kamata duk mai imani ya tausaya musu, kuma abin da yake ba mu mamaki, manya-manyan ƙasashen duniya suna gani.
Majalisar Ɗinkin Duniya tana gani, ƙasashen Amurka suna ganin halin da mutanen nan suke ciki. To yana da kyau ƙasashenmu na musulmi su tashi a tsaye. Duk ƙasar da aka ga tana goyon bayan wannan ƙasa ta Isra'ila ko kuma ta faɗa halin ko in kula akan wannan al'amari, yana da kyau a nuna mata damuwa, a nuna mata baƙin ciki da wannan abu da yake faruwa a Falasɗina. Ana kashe mutane kamar ana kashe kiyashi. To haƙiƙanin gaskiya ya kamata ƙasashenmu na musulunci su tashi tsaye akan wannan al'amari domin a ga an shawo kan wannan fitina, ko waɗannan mutane sa samu iskar 'yanci, sa samu damar yin walwala kamar yadda kowane ɗan adam yake yi a doron duniya. Na gode daga Ibrahim Maitiri da nan Shawu, ƙaramar hukumar Birnin Kudun jihar Jigawa, da fatan za ku tashi lafiya.
Na farko dai kakin fara magana, ni na Isa Abubakar Tsoho mai albarka a mamma da ya mai yarfi. Mun ji mun da kun gaba su kwana 12 ana barin huta Isra'ila da Falasɗinu. To ni dai a nau ra'ayi mutane ƙasashen duniya sun gaza, da inda ba su gaza ba tun farawa za a maganta, inda an maganta wanga bai kai war haka. Amma da kaga mutane sun sa ido suna ta kallo suna saurare, abin da aka yi bai yi daidai ba. Ni dai ga ra'ayi kuma a ƙarfin mutum ba haka nan aka yi ba, ba da ba haka nan. Ku kanku ƙarfi ina gaishe ku, sannan ku ƙoƙari gaba da gaba da a koma baya. Kuna tare da Isa Bukar Tsoho mai barka aulun mai jamboriyar Nijar.
Radio Faransa mai albarka, sunana Ahmadu Soja ɗan Nijar ne, mutumin tsamkaka ne cikin jihar Zandar, amma yanzu yana Travelers Capital ɗin Libya. Mun gode da wanga maudu'i ne da kun ka ba mu. Yau aka cika kwana na 12 da gwabza faɗan wannan da ake Isra'ila da Falasɗina. To halin yanzu kuma ƙasashe na duniya sun kasa kaiwa ɗauki. To ya kamata dama Amerika ita ce ya kamata ta yi magana, idan ta yi magana babu wani wanda zai ce mata cas. To kuma kaga ta yi shiru da yake ta san ba mutanensu ne ba ke kashewa. To ya kamata ƙasashenmu na musulmi kamar sunan yankin Asiya da sauran ƙasashen Afirka ne, Afirka ta Kudu, ya kamata su yi masu gaggauta su kai ma 'yan uwan musulmi ɗauki. Allah Ubangiji dai ka kawo ƙarshen wannan tashin hankali da ake Isra'ila da Falasɗini. Allah ka zama da ƙasashenmu na musulmi lafiya. Bakin ra'ayina kenan, ku tashi lafiya.
Gidan radiyo mai albarka, mai magana Ibrahim Gwani Gaji daga Maiduguri, Najeriya. Sai dai wannan rikicin abin da za mu ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba fa Gaza, wannan rikicin da ake, an aika musu abinci an hana shigar da shi, an yanke musu wuta, an tohe musu ruwa. Ka duba Majalisar Ɗinkin Duniya kuma ta zura ido tana kallo. Duk inda Amerika ta karkata tana da ra'ayi, to Majalisar Ɗinkin Duniya ma za ka ga wannan gurin zai kunne uwar shegu baya magana. Saboda haka Joe Biden ya je shi ma a wajen ya je harce biyu, harcen damo a wajen, wai kada a yi abu da fushi. Maimakon a ce a hana a daina hakan, amma aka ce kada wai abu da fushi. Duk wannan ma nuna munafurci ne. Saboda haka abin da za a ce muna neman musulmi duk duniya da Allah su taya Gaza da alkunut. Ubangiji Allah ya kawo musu ɗauki, Allah ya rufa asiri.
Sashen Hausa na gidan Rediyon France, kuna tare da Kabir Kwangila Flyover Zaria, Kaduna State a tarayyar Najeriya. To ni ra'ayina dangane da wannan maudu'i da kuka ba da, tsakani da Allah za mu ce ƙasashen duniya sun gaza, ganin yadda aka shafa kwanaki ana gabza wannan yaƙi tsakanin Falasɗinu da Isra'ila. Tsakani da Allah wannan abun kunya ne a idon duniya. Ya kamata a ce tun kan abin ya ƙazance haka a ce ƙasashen duniya sun shigo ciki an sasanta wannan rikici. Kuma ya kamata a ce an baiwa ƙasan Isra'ila ƙasanta ita kaɗai, an ba Falasɗinu ƙasansu su kaɗai.
Gidan Rediyon Faransa, mai magana Ibrahim Mai Wankin Hula a garin Maigode a Kimba, jihar Neja. Wannan al'amari da yake kasancewa na kisan kiyashi da Isra'ila take ma 'yan uwan Falastinu a birnin Gaza, to abu ne abun haushi, abun takaici bisa ga ainihin rashin haɗin kan 'yan uwan musulmai, musamman manya-manyan ƙasashen musulmai na duniya irin su Saudiya da sauransu. Abun haushi ne, abun takaici, kuma wallahi su sani wannan mulki da suke takama da shi, a kwana a tashi abin da zai ƙare ne, abin da kuma za su rabu da shi ne, kuma in sha Allahu sai sun ji kunyan duniya da lahira idan ya kasance ba su haɗa kawunan su ba. Wannan al'amari yana da kyau ne duk inda musulmi yake ya kasance dage da addu'a akan Isra'ila Da sauran gwamnatoci na yammacin duniya bisa ga cin kashin da suke ma musulmanmu. Allah ya ƙasƙanta su kuma Allah ya la'ance su, Allah gurgunta ainihin duk abin da suka tare da ɓangaren musulmai.
Mai sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri a daidai wannan lokaci. A madadin ku masu sauraro da daukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International, musamman injiniyan namu na yau Ibrahim Tukur Kefi da ya haɗa mana wannan shiri akan na'ura. Naku, Nasiru Sani da na shirya na kuma gabatar ke cewa bisalam.